بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Har yanzu muna cikin karatu a wannan littafi na Ar-Rasulul Muallimu wa Asalibuhu fi Ta'lim na Abdul Fattah Abu Ghudda radiyallahu anhu. Mun karanta, mun tsaya a hadisin Sayyidina Abdurrahman bin Abza al-Khuzai radiyallahu anhu, wanda ya yi magana akan al-Ash'ariyun, mutanen Yaman, ‘yan uwan Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu. To yanzu zai kawo mana magana ne na malamin shi da ya yi ta'aliki akan wannan hadisin da muka karanta. Ya ce: wa qala shaykhuna wa ustazuna al-allamatul jalil Mustafa Zarqa hafizahu Allah ta'ala fi kitabihi al-azim al-madkhal al-fiqhi al-am. Sunan littafin shi الشيخ مصطفى الزرقاء kenan. Ta'aliqan ala hadha al-hadith al-sharif ma yali. Shi Sheikh Mustapha Zarqa ya faɗi wannan maganan da zai zo ne akan kaman ta'aliki ne yayi akan hadisin da muka karanta. Yace: inna hadha al-mawqif al-azim fi i'tibari at-taqsir fi at-ta'lim wa at-ta'allum jarimatan ijtima'iyatan yastahiqqu murtakibuha al-uqubata ad-dunyawiyya, mawqifin lam yarwi at-tarikh lahu mathilan fi taqdis al-ilm. Yace lallai wannan matsaya mai girma wanda yake kula da cewa samun rauni wurin koyon ilimi ko karantar da ilimi yake ɗaukan shi a matsayin wani laifi ne wanda idan mutum ya yi haka ya yi wani laifi, wannan laifin kuma ba a kan kanshi ba kawai, a'a, ya shafi al'umman da yake rayuwa da su. Kuma wanda ya yi haka ɗin yastahiqqu murtakibuha al-uqubata ad-dunyawiyya, yana cancanta a yi mishi uquba na duniya. Ya ce to lallai wannan matsaya mai girma da yake ganin cewa mutum ya yi sakaci wurin koyon ilimi ko koyar da ilimi laifi ne wanda ya yi ma society ba ma kan kanshi ba, kuma ya cancanci a yi mai uquba na duniya. Ya ce to irin wannan mawqifin lam yarwi tarihu lahu mathilan fi taqdisil ilm, tarihi bai taɓa ruwaito mana irin wannan ba akan girmama ilimi da ƙaddara ilimi da ƙaddasa shi qablan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wala ba'dahu. Kafin zuwan sayyidina Rasulullah tarihi bai taɓa ba mu labari an samu wani zamani da aka yi ɗaukan ilimi kamar yadda aka ɗaukan shi daga zuwan sayyidina Rasulullah ba. Haka nan ma wala ba'dahu, bayan zuwan sayyidina Rasulullah ba wani tarihi da zai zo mana da irin wannan. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shine ya zo mana da wannan, saboda girman ilimi, girman koyar da al'umma, girman koyan karatu. Saboda duk wani abin da mutum zai yi yana buƙatan ilimi, ilimi shine zai zamo mishi haske da zai rinƙa haskaka mishi duk abin da zai yi. Yace to ba wani tarihi da ya taɓa ruwaitowa a irin wannan kafin zuwan sayyidina Rasulillah, haka nan ma bayan zuwan shi tarihi ba zai ruwaici wani irin wannan ba. Wa yadkhulu fi irtikabil munkari wa istihqaqil uqubati at-ta'ziriyyati alayhi ihmalul wajibati ad-diniyya. Yace yanda muka sani shine mutum ya wofintar da wasu wajibai wanda addini ya ɗauka, abubuwa wanda suke wajibai addini ya ɗaura mishi wajibin shi ne yayi. Yace to mutum ya wofintar da su, wannan wofintarwan nasu yana shiga cikin mutum kaman ya aikata wani abu ne wanda ba a so, kuma wannan abun yana cancanta a yi mishi uquba na ta'aziri sabidda ya yi sakaci ya bar wa'innan wajiban. To daga cikin wajiban da addini ya ɗaura ma bayi su yi shine ya ce wa min jumlatiha at-ta'limu wa ta'allum, akwai ni a karantar da karatu da kuma neman karatu ɗin. Fa idza qassara al-alimu fi wajibi ta'limi, idan malami ya zo ya yi sakaci a wurin wajibin karantar da al'umma, aw qassara al-jahilu fi ta'allumi al-qadri al-wajibi shar'an min al-ilmi, ko kuma jahili wanda bai san ilimi ba yayi sakaci wurin koyan ilimi gwargwadon abin da yake wajibi ne a shari'ance ya koya na ilimi, to shi wannan malamin da ya yi sakaci wurin koyarwa da wannan shi jahilin da ya yi sakaci wurin koyan ilimin, dukkan su istahaqqa uqubata ta'ziri ala taqsiri, dukkan su su biyun sun cancanta a yi musu uquba na ta'ziri a bisa wannan sakaci da suka yi. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, sabidda sayyidina rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, talabul ilmi faridatun ala kulli muslim, neman ilimi farali ne a bisa kowane musulmi, kowane musulmi farali ne akan shi ya nemi ilimi. Wa lafzul muslimi huna yashmalu ar-rajula wal mar'ata li'anna al-hukma manutun bi sifatin mushtarikatin hiya al-islam. Yace wannan lafazin da sayyidina rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce a cikin wannan hadisin da ya faɗi ɗalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, lafazin al-muslim ya ce ya haɗa da musulmi namiji da musulma mace. Li'anna al-hukma manutun bi sifatin mushtarika hiya al-islam, ya ce saboda hukuncin ya ta'allaka ne da wata sifa wanda an yi tarayya a cikinta, wannan sifa ɗin ita ce musulunci. Musulmi namiji, musulma mace, dukkansu neman ilimi wajibi ne a kansu, in ji sayyidina rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan hadisin an ruwaice shi ta hanyoyi da yawa, amma al-imam al-Mizzi ya ce wannan hadisi hasani ne, shi kuma al-imam Suyuti radiyallahu anhu ya ce wannan hadisi ingantacce ne, ma'ana sahihi ne, sabidda ya bi hanyoyin hadisin ya tattara su, shi ya sa sai ya mai hukunci da cewa wannan hadisi ne ingantacce, kamar yadda al-imamul Munawi yake faɗi a cikin littafin shi Faidul Qadir, sharhi ne na Aljami'u Sagir na al-Imamu Sayuti radiyallahu anhuma. To nan shi maganan malamin shi wannan malami Mustapha Zarqa radiyallahu anhu, ƙarshen maganan shi kenan. Sai shi Sheikh Abdul Fattah Abu Ghudda yake cewa wa udifu ilaihi fi ma yata'allaqu bi hadithi talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Yace zan ƙara wani abu akan maganan shi Sheikh Mustapha Zarqa. Wannan abin da zan ƙara zai zamo yana da alaƙa ne da hadisin da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yake cewa talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa ala kulli muslimin, neman ilimi wajibi ne akan kowane musulmi. Yace annahu lamma naqa an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fard talab al-ilmi bi ittisafi al-mar'i bil Islami rajulan kana aw imra'atan. Yace shine lokacin da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya rataya fardanta neman ilimi da wannan sifantuwan mutum da musulunci, wannan mutumin da ya sifantu da musulunci, shin namiji ne ko mace, kana fi zalika tanbihun minhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ala anna kulla man intasaba ila al-islam lazimahu talabul ilmi wa tahsilu. Yace wannan abin da sayyidina Rasulullah yayi, rataya ne fardan, rataya cewa neman ilimi farali ne akan kowane mutum, namiji ne ko mace, inda ya sifantu da sifa na musulunci, to wajibin shi ne, farali ne akan shi ya nemi ilimi. Yace to wannan ya kasance kaman faɗakarwa ne daga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akan cewa duk wanda ya zo yana jinginta kanshi da musulunci, to wajibi ne akan shi Ya nemi ilimi. Iz la jahala fi shir'ati al-islam alladhi awwalu kalimatin min kitabihi nazalat taqulu: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Yace sabidda babu jahilci a shari'ar musulunci, wanda shari'ar musuluncin da ya zo farkon zuwan shi, abinda farkon kalman da ya fara sauka shine kalman a yi karatu. Su ne wa'innan ayoyi da suka fara sauka a cikin Suratul Alaq, kaman yadda na yi magana a kansu a karatunmu da ya gabata. To wannan shine abin da shi Sheikh Abdul Fattah Abu Ghudda ya ƙara akan maganan shi a wannan Sheikh Mustapha Zarqa. Allah ya saka mishi da alkhairi ya kuma ƙara yi mishi rahma.